Kamar dai yadda kuka gani, rago ne. Jiya da misalin ƙarfe 6 na yamma muka fitar da dukiya miliyan 700, kuɗin naira kenan. Insha Allah rabbi, kuɗin naira kenan. Wani ɗan Abuja ne, yaro ne ma, matashi ne ɗan shekara 27, muka fitar da miliyan 700 insha Allah rabbi. To mu ba fitar da dukiya mai yawan ne yake abun nan yake abu ba shine ba ma son yi ba. Ba fitar da dukiya mai yawa ce aibu ba, a'a, a fitar maka da dukiyan da za ka kasa sarrafa ta. Dalili kuwa shine akwai wani yaro ɗan jihar Kaduna da muka fitarwa da dukiya iya miliyan 10 ne ma naira, amma yaron nan aka rasa ina yake samun kuɗi kaza kaza, ƙarshe aka zo aka kama shi ana zargin shi. Wannan ba shi da daɗi. In dai har kasancewar ba za ka iya sarrafa dukiyar da za ta kai adadin da kake buƙata ba, to ka riƙa ragewa. Eh, ka riƙa ragewa saboda shi abu ana buƙatar a ce idan ma ka san cewar inda yadda za ka sarrafa dukiya za ka iya, to za a iya maka tasarrufi misali. To shine abin da yake abun nan. In dai har ka san cewar za ka iya sarrafa, ba wai sauke dukiyar ne mai wahala ba, a sarrafa ta. To insha Allah rabbi muna da yawa, muna wa kowa da kowa dai fatan alkhairi, musamman mutanen mu na 'yan Nijar, Libya, kamar Chad, Taiwan, Qatar, South Afirka, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Saudi, Saudi Arabia, Tanzania da sauran ƙasashe da sauran mutane masu bibiya wannan shafi na mai tarin albarka, muna kowa da kowa fatan alkhairi. To insha Allah rabbi, kamar yadda muka saba shigo muku da manya manyan mashahuran hanshaƙan asirai daga wannan shafi na mai tarin albarka. To ɗan gatan Malam TV, wannan asiri ne wanda ake fitar da naira ko dala ko euro ko pound ko riyal ko lira ko dirham ko rufi, ko wane irin dukiya ake fitarwa da shi naira wannan adadin miliyan 25 nan take a cikin sauƙi. Za a iya ɗaukar number mu a mana magana ta WhatsApp domin ƙarin bayani.